أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan yammaci kai tsaye ko kuma ga waɗanda saƙo ke isa gare su ta kafofin watsa labarai don tafsirin ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu ana al-lail wa ana an-nahar. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wata mai albarka da muke ciki, Allah ta'ala ya ji tausayinmu, ya sauwaƙa mana, ya yafe mana, ya karɓi tubanmu, ya nuna mana ƙarshen wannan annoba da ake fama da ita a duniya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwanmu da ta zama sanadinsu, Allah ta'ala ya sa sun yi shahada ko ina suke a duniya. Waɗanda suka kamu da ita, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suke da lafiya, Allah ta'ala ya sa ta zama rahama gare mu gaba ɗayanmu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya haɗa fuskokinmu da su a gidan aljanna gobe kiyama. Wannan wata mai albarka na Ramadana, Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu a ciki, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani alheri da yake ba wata al'umma, Allah ta'ala ya ba mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko musifa da yake tunkuɗewa, Allah ta'ala ya tunkuɗe ta daga gare mu gaba ɗaya. Kowa a cikin mu iya da buƙatu irin nasa a ɗaiɗaikunmu ga waɗanda ke ji na a kafofi daban-daban. Ni da ku, Allah ta'ala ya mana tarayya wajen biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗayansu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A gabanin fara karatu, kamar yadda aka saba, an samu ƙarin tashoshi da suke isar da saƙonmu na rediyo ko talabijin, akan sanar. To a yau na ga an samu ƙarin guda nawa? An samu ƙarin guda uku, na 62 da na 63 da na 64. Ƙari na 62 shine Alpha Radio 104.9 daga Kumasi, Ghana, wanda suka ɗauki nauyi ko ya ɗauki nauyi Sheikh Ridwan Oltafo, Kumasi, Ghana. Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna, ya saka musu da alkhairi. Na 63 Shine Radio Nigeria Jewel FM 103.5 Gombe, wanda ya ɗauki nauyi Alhaji AA, sunan babana, kuma na ga an sa pharmaceutical a gaba. Shi ma Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Sai na 64, wani bawan Allah ne daga NTA Zaria ya ɗauki nauyin na NTA Zaria Kaduna. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya shi da gidan aljanna. Na kuma su gane ana sawa ƙarfe 11 zuwa 12 na rana. Sai na Radio Nigeria Jewel kuma ana sa daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai kuma na NTA Zaria Kaduna, wanda wani bawan Allah ya ɗauka, ana sa daga ƙarfe 3 zuwa 4 na rana. Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Tun ma daga wanda ya ɗauki darasin na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na 64 a yanzu, duka Allah ta'ala ya musu tarayya a gidan aljanna, ya kuma biya musu bukatunsu na alkhairi. Mu ma Allah ta'ala duka ya biya mana bukatunmu na alkhairi, kuma ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna din insha Allah. Sai kuma tambayoyi abin da ya sawwaka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyaye, ya ƙara imani da ilimi. Amin ya hayyu ya qayyum. Dukan mu kenan aran ma da kai. In ka ji ana addu'ar da kai aran ma. Yawwa. Allah ya gafarta wa malam, amin. Ya ce, "I'm a doctor by training." Wato shi likita ne a ɓangaren sana'arsa da aka yi tarbiyyantar da shi, aka rene shi a kai. Wani lokaci mukan samu mutuwar waɗanda muke jinya dalilin kuskurenmu na ɗan adam. Wani lokacin ko barci sai mu gagara yi dalilin muna tuna kuskuren da muka yi sanadin rasuwar mutum. Malam, menene matsayin wanda haka ya faru a hannunsa daga cikinmu, ya zama dalilin kuskurensa wani ya rasu? Akwai fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, wato permanent committee da ke fatuwa a ƙasar Saudi Arabia, suna da series na fatawa da yawa. A mujalladi na 25, namba na 81, sun yi magana mai tsawo akan wannan matsala da matsaloli ma da ke kama da wannan, inda kuskuren likita yake faruwa ya zama sanadiyar rasuwar ɗan adam ko wani abun da ya kama da haka, ko kuskuren wani ƙwararre amma sai a samu matsala da zai iya zama sanadin rayuwarsa. Tare da wannan kuma akwai magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, bahasi da yayi wanda malamai da yawa akan wannan suke gina ijtihadin su. Na farko shine duka suka yi fatawa akan cewa idan likita yayi kuskure da yayi sanadin rasuwar mutum, a ka'ida abubuwa biyu suna iya hawa kansa idan an yi bincike an tabbatar da akwai ganganci ko kuskure da yayi. Na farko suka ce likita na kafara. Za a iya ce an ɗora masa kafara dalilin kuskure. Kafara shine yin azumin wata 2. Sannan na biyu yana ba da diya. Shine diya akan ce kamar raƙumi 100 ko kuma kuɗin da aka kiyasta na raƙumi 100 bisa ga shekarunsu da aka yanka. Abu na uku kawai shine suka ce baya hawa kan likita, shine cewa ba a masa kisasi. Kawai in likita ya kuskure wani rasu, ba za a ce to a kamo likita a kashe ba. Amma akwai kuskuren da ke kai matakin ya ba da diya kuma ya yi kafara. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a bahasinsa ya ce ana raba likitoci gida biyu, in yayi yawa ya kai uku, akan waye diya ke hawa kansa da kafara, waye ko babu dalilin da za a dora a kansa. Yace dalili na farko da za a duba shine at-tabib ghairu mahir, a samu likitan da ba kwararre ba ne, bai iya aikin ba, kuma shi kansa yana da tabbacin gaskiya bai goge ba, sai ya wuce gaba, yayi gaba gadi, yayi aiki da zai sanadiyar mutum. Yace zai yi kafara na azumin wata 2 kuma zai ba da diya. Saboda me? Saboda bai goge ba. Daga cikin wannan malamai sukan yi kuma ƙara hukunci da cewa likitan da ba area ne na expertise ɗinsa ba, ba specialization ɗinsa ba ne, abin da ya karanta daban, ganin bulus sai buɗe private hospital, da abin da ya iya da wanda bai iya ba sai ce zai treating don neman kuɗi. Shi kansa ya san bayi da ƙwarewa a wurin, amma saboda buƙatan kuɗi sai ya sa ya buɗe kuma yake yi. Suka ce a nan in ya tabbatar ba ariyansa ba ne kuma ya wani hukuncin da Da aka samu masu area suka ce a'a, yayi kuskure, kuma shi ba nasa ba ne. A nan malamai suka ce kafara na hawa kansa, kuma bayan nan zai ba da diya. Saboda mai? Saboda ba ariyarsa ba ne. In ma ariyarsa ne, bai yi goge wanda ya dace a ce yayi wannan ba. Kamar yanzu akwai waɗanda aiki suke asibiti, sai su canja gari su koma can wata jiha nesa, saboda sun saba ganin aikin da ake asibiti, sai su zama likitoci. An sha kama mutane da wannan, a ce mutum ba likita ba ne amma ya buɗe asibiti yana yi. Saboda me? Saboda ya saba ganin likitoci na yi. So kaga a nan in ba area sa ba ne akwai matsala, ko kuma idan bai samu shahada, certificate da ke justifying yi wannan aikin ba. A likitoci akwai mataki kala kala, sai ka je kaza ka yi kaza, sai ka je kaza ka yi kaza. To duk wannan sai an kula da shi, shin ya cancanta an ba shaidar yayi? Idan haka in ba mahiri ba ne, ba ariyarsa ba ne, ko kuma bai kai matakin da doka ta amince ya yi surgery ba ko ya yi treating mara lafiya, sai ya gangancin yi a wajen ba da magani ko wajen yanka jikin mutum ko wajen prescribing magani ko wani hukunci, suka ce a nan diya da kafara na hawa kansa, saboda za a ɗauko ayar da ke cikin Suratun Nisa'i da Allah ta'ala yake cewa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatu ila ahli illa ay yasaddaqu, har zuwa ƙarshen aya da ke kawo fa shaharaini mutatabi'aini taubatan min Allah, cikin Suratul Nisa'i aya ta 92. So wannan malamai suka ce to kaga a nan sai a ce yayi kuskure da yayi. Sai ɓangare na biyu shine likitan da yake mahir, ya iya ariyansa ne, specialization ɗinsa ne, iya da expertise. Abin da ya yi haka ake yi a ko'ina a duniya, ko kuma a bisa ga ci gaban na'urorin da suke da shi, ariyansa ne, bai fita a wajen da ba nasa ba, sai ya yi abin sai aka samu tangarɗa, kuma shi ya tabbatar komai da ya dace a yi yayi. Bi ma'ana na farko iya da nutsuwar da zai surgery, ko kuma nutsuwar da zai prescribing magani, ko kuma zai monitoring wani situation, sai ya yi. Kuma na biyu yana cikin kwanciyar hankali. Na uku, saboda akwai yadda shi likita yake, kamar yadda alkali yake ne. Alkali akwai halin da yana ciki ba a so ya hukunci a kotu, saboda mai iya cin wani halin fushi zai iya hukuncin da zai da na sani. To haka likita yake, ana bukatan before ya tashi da safe aiki ya dan samu bacci da zai huta, ya samu nutsuwa da kaza da kaza, ya kuma tabbatar ariyarsa ne. Suka ce to in ariyarsa ne, komai ya kiyaye, saboda dan adam kowa tare yake, bai cika goma ba, kuma a cikinmu babu wanda baya kuskure a sana'arsa. So kula ga wannan sai suka ce a wannan babu kafara a kansa, babu kuma diya a kansa, saboda bai wuce gona da iri ba.